Mai ɗakin gwamnan jihar Katsina mai kula da shiyar Daura ta raba tallafin kayan azumi ga mata a ƙaramar hukumar Ingawa. A ranar Asabar 16 ga watan Huɗu shekara ta 2022 aka ƙaddamar da rabon kayan da mai ɗakin gwamnan Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari ta bada a sakatariyar ƙaramar hukumar Ingawa. Tallafin da aka bada sun haɗa da shinkafa, suga da gero. Da take gabatar da jawabin yayin da take ƙaddamar da rabon tallafin, Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari, wadda ta samu wakilcin Hajiya Fadila Bala Sani, ta ce mun zo ne kamar yadda muka saba duk shekara domin bayar da kayan azumi ga al'umma, musamman marayu da mabukata.
Yayyena, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na zo Ingawa, ni da ma dai Ingawa garinmu ce, ko ba gaskiya ba. Na zo wakilci matar gwamna, ta wakilce ni in zo in kawo muku abin arziki na azumi. Kullum dai tana zuwa da kanta, kowace shekara ma da kanta ta zo garin nan. 'Yan hididdimu ne su suka hana ta samun zuwa, don tana ƙoƙari. Ga mun a samu matar gwamna irin ta, gaskiya sai an tona. Ward ɗin local government ɗin 12 da take wakilta, kullum tafa take, tafa take tana kai abin arziki. Kuma ta zo Ingawa ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Shi ma a nashi jawabin yayin ba da tallafin, sabon shugaban ƙaramar hukumar ta Ingawa, Honorable Lawal Magaji, wanda ya samu wakilcin Alhaji Sada Ahmad Dan Dagoro, ya yi godiya da wannan abu alheri da mai ɗakin gwamna take badawa ga al'ummar ƙaramar hukumar Ingawa a kowane lokaci.
Shugaban ƙaramar hukumar Ingawa, Alhaji Labaran Magaji, nike tsaye nan in miƙa saƙon shi na godiya da yadda duka jiya ne aka aika da wannan saƙo cewa ku zo, tunda wannan kaya da ku gani nan sun yi kamar sati 2 nan ita uwar gidan gwamnati ta kawo su aka ajiye, aka ce za a tsaye da rana. To an san hidimomi na yau da kullum suka hana a zo a ba da su tun ma kayan yanzu. Saboda haka yana miƙa fatan alheri ga dukkan wanda suka samu halartar wannan wuri, da kuma nuna cewa wannan abu da aka gani ba wai wani abu bane ba, a sauran abubuwa suna nan ta insha Allah. Tunda dama dai tsaiko shine samun shugabanni wanda za su iya zuwa ko safe ko rana ko dare, suna iya ganin His Excellency kan duk matsalar ta shafi al'ummarsu. Saboda haka yake cewa a gaida kowa da kowa, kuma a yi haƙuri da abin da za a iya samu yanzu. Ana fata can gaba abubuwan za su zo na insha Allah sai sun wuce wannan.
Taron ya samu halartar matar shugaban ƙaramar hukumar Ingawa, Hajiya Fatima Labaran, sai matar mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, Hajiya Binta Kabir, kansiloli, 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu.